To bayan sun kama Hamid ne, shi ma Ahmad ya ga cewa an kama Ali, an kama Hamid, shikenan kawai shi ma sai ya fito, shi ma sai suka kama shi. To shine suka kama su suka tafi da su a can barikin Basawa. To a nan ne ma suka gane cewa a shi ma waɗannan yaran da suka kama ma yaran malami. To suka yi ta'azabtar da su, suka yi ta'azabtar da su. Don da Hamid lokacin da aka kawo shi za mu yi mishi wanka, in ka kalli jikinsa ko ina tabbura tabbura da fuskan shi, wani gurin ramuka, wani gurin ya yi baki kaman wuta ce ta aka rinka ɗoɗana masa a jikinsa. Don daga cikin maganar da Mujahid yake ce mana shine lokacin da aka yi ta'azabtar da Ahmad, shi Ahmad lokacin baya iya magana, amma shi Hamid lokacin yana magana kafin a dawo kansa kenan. Sai Hamid yana ce musu, dan Allah ku ƙyale, dan Allah ku kai shi asibiti. Su suna cewa ai ba ai kashe shi za mu ba asibiti za mu kai shi ba, kuma kai ma kashe ka za mu. Yace eh, ko da za ku kashe ni, amma dan Allah shi ku kai shi asibiti. To dan irin wannan sun daɗe dai suna wannan, suka yi ta har ma a lokacin Hamid yake cewa da Ahmad da kai yake cewa to ai shi in kai ka cika kai soja ne, ai ba bindiga za ka ɗauko kai harbi ba, sai ka a gwada ƙwanji ne. Ya ce to haka ma za ka ce to wannan ya sa suka yi ta ƙara azabtar da su. To haka dai har lokacin magariba sun gama azabtar da su, suka kwashi da Ali Haidar da shi Mujahid da Imam, suka kwashe su suka kai su can emergency na asibiti, asibitin Shika kenan. To bayan sun kawo su nan, daga nan ne ita akwai wata hajiya wa take, ita makociyarmu ne nan, amma ita nurse ce a cikin asibitin ABU din. Kuma wani dai al'amari na Allah, ita ce ta karɓi haihuwan Alhaidar. To da take yoyo sai ta zo ta ga Ali, sai ta ga kamar ta gane shi. Ta ce kai daga ina kake? Sai ta ce mata, sai ce mata ai ga gashi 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 abin. Kai dan ina ne? Sai ce ai ni dan gidan Malam Ibrahim Zakzaky ne. Sai kuma dama dai abin da take zato kenan. To sai ta bugo malama waya, ta ce to ga fa yaron su fa a nan fa tare da wasu yara da aka sojoji sun kawo su. To shine aka tura yan uwa aka je aka ɗebo su. To ana cikin wannan ne kuma bayan ana ta alhinin Mahmud nan ba labari, sai daga baya dan wanda suka samu Alhaidar, sai Alhaidar ya gaya musu cewa to yayi Ahmad fa da yayi Hamid fa sun yi shahada. Saboda shi tun kafin a kawo su shi a gaban idonsa suka yi shahada. To ana zaune ne ma nan gurin shan shayi, malam yana zaune yana faɗin abubuwan da rahotannin da ake kawo mashi, irin abubuwan da suke faruwa. Sai aka ji malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka ga malam ya tashi daga majalisin ya ce labarin da ya ce an sun shahadantar da Ahmad da Hamid yanzu a wannan halin da ake ciki. To shine sai malam ya tashi daga nan ya shiga cikin gida. To mu muna can ma muna shirya Mahmud, sai muka ji sauti na yan uwa ya daga, ana ta kuka, ana ya Husaini ya Mahadi. To mu mun ɗauka wani hari ne aka ƙara kawo nan cikin gida. Sai na ce Malam Karim me yake faruwa? Sai ya ce ai shi ma bai sani ba. Sai ce in je in leƙa. To ko da na leƙa sai na ga yan uwa ana ta kuka. Akwai wani ɗan gidan Malam Aminu Yabo, wani Usama, sai na ga ce me ya faru? Sai ya ce Ahmad da Hamid sun yi shahada. Sai muka abin da duk kowa da ya rasa da yadda kowa muka ƙara ɗimaucewa. To wannan dai na san a wannan lokacin muna cikin wannan sai ga malama ta fito. Ta zo ta same mu, ko da muka ga ta shigo sai muka kasa yi mata magana, saboda ta ɗauka ba wani ba mu san labarin ba. Inda ita ta fito ta cikin gida ne, malam ya gaya mata abin da ya faru. Ita kuma ta zo falo kafin ta shigo, ni kuma na fita na jo me yake faruwa na zo. Ita zo ta same mu ta ce sannunku. Ta ce kun ji abin da yake faruwa ko? Sai muka ce malama mun ji. Ta ce a'a, kun san yanzu abin da ya faru? Sai muka ce malama menene ya faru? Ta ce kuna labarin Ahmad da Hamid sun yi shahada? Ka ce eh, yanzu nan muka mun ji. To dai a wannan lokacin na san cikin falon nan ba wanda ya iya mallakan kansa, daga mu har malaman da duk sauran yara matan da suke.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi.
Gaggawa.